To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da Kaftan TV a cikin wannan shirin ke zamu kai tsaye, wato na sharhin jaridun wannan rana na Juma'a. Kun ga inda muka kawo muku shirin jaridun wannan rana. Daga bisani muka je hutun lokaci, yanzu ko muka dawo muka shigo da wato bakonmu. Wannan bakon namu kuma ba kowa ba ne illa sai Ambassador Hamza Abdullahi Kontagora, dan kasuwa, dan siyasa, sannan dan gwagwarmaya, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda shine za mu kasance da shi ko za mu kasance da shi a daidai wannan lokaci, wanda zai yi mana nutsu a game da wasu daga cikin sharhin jaridun da muka kawo a wannan rana. Ambassador, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
A duba da cewar wato jaridun namu kusan sun mai da hankali akan wato abubuwa da dama, amma babban abin da suka fi mai da hankali shine akan babban jojin a jihar Rivers, wato ya fatattaki buƙatar 'yan majalisar dokoki na jihar Rivers na yunkurin tsige a wato gwamna mai ci. Duk da wasu 'yan siyasa da masu sharhi baki, wato masu fashin baki na kullum suna kallon cewar dama ba ta yadda za a yi ko da sun yi nasara a wani gurin, wato a nan gurin wato kai ga wato sun yi a wato nasara. Sannan kuma ana tunanin cewar shi gona wato dai dawo shi ma yana bin dukkan, yana yin dukkanin mai yiwuwa domin ganin ya ɗauki matakin akan wannan al'amari bai faru ba. A wannan turka-turka da ta barke a jihar Rivers, ana kallon rigima ce tsakanin wato mai gida da kuma yaro. Shin kana kallon a wannan mulkin dimokuraɗiyya siyasar wani gida mako tana da wani tasiri da alfanu?
To alhamdulillahi, a take da kirari ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, a mai kowa mai komai, wanda da sansa da yaddarsa muka haɗu a wannan wuri mai albarka. So Allah ya sa abin da za mu tattauna ya yi ma kowa amfani. So a batun maganan siyasa da take ta kunno kai yanzu, kaga yanzu ai siyasa ta riga ta kawo jiki, muna 2027 ne yanzu. Sannan kuma a shi duk lissafin da shi Wike yake yi a nashi siyasa, shi yana son ya riƙa nuna ma mutane shi mutum ne mai tada jijiyan wuya. To ni abin da yake bani mamaki kullum da shi a wannan dan siyasa a Wike a kowane lokaci shine a yana son ya nuna ma duniya cewa shi ya san siyasa, amma a kowane lokaci sai kaga yana gudu yana tuntuɓe. In ka ɗauki misali da abin da yake faruwa yanzu a can jihar Rivers, shi gogewa ne ai na siyasa shi gonan Rivers Fubara yake nuna mashi, saboda ai ba zai taɓa yiwa a ce mutum shine number one citizen a jihar shi, sannan kuma ka ce kai zaka zo kai mashi karfa karfa, ka ce kai sai abin da kake so kai. To haka yana nuna ma a ɗan Najeriya cewa duk abin da shi a Wike yake dama ba yana yi saboda al'umma ba ne, saboda wani ci gaban kanshi ne. Kuma alal hakika kowa ya san wane ne Tinubu, ya san mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya akan siyasa sosai, kuma yana da gogewa akan siyasa. So a shi bai fahimci cewa a tun fil azal shi Tinubu amfani yake da shi ba. So saboda haka yanzu duk amfanin da zai yi ma Tinubu ya riga ya yi shi, ya ƙare. So yanzu Tinubu ya riga ya kai ga biyan buƙata, kuma ba
wani. Amma kana ganin da ya kare ai da ya cire shi daga kan minista?
A da ba zai cire shi ba, saboda in ya ce zai cire shi duniya za ta yi mashi. Amma hakan kawai da ya mashi shi karan kanshi ai yana fuskantar ƙalubale yanzu. In ka tsaya ka dubi yanzu abin da shi sakataren a jam'iyyar APC a kwanakin baya da yake magana cewa yake su ba sa son wani yana yawan sa musu baki, musamman in shi ba dan jam'iyya ba ne. To kaga duka in ka tsaya ka lura za ka ga duka maganganun da shi ake.
Ana kallon ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa wato ya fito ya magana kan cewa
Eh, lalle na ji wannan
bayan zaɓen shekarar da 27 ba wani za ba mukami in ba wato dan jam'iyyar APC ba.
Eh, lalle na ji wannan.
Amma kana kallon wannan abun ko akwai dogon tunani ko akai?
Akwai dogon tunani. Ai adalci ne ai. Bai yiwuwa a ce ga waɗanda suka yi gwagwarmaya a jam'iyya, suka wahala, suka zauna suka yi lissafinta. A makoro akwai mutanen da suke fa zama suke suna diddiki, yadda ka san malami zai zauna masallaci yana jan casbaha, to haka suke zama suke lissafin siyasa. So saboda haka a hanyar kawai da za a biya shi ne a lokacin da aka yi ga nasara. So yanzu an ci zaɓe, an ce su ba za a ba su ba, an koma wani gida an je an ɗauko mutum an bashi. To kaga kowaye ya gani, to kaga dole ya ga kamar an mashi kutse kuma ba a yi mashi adalci ba.
A to jaridar Leadership ta magana kan cewar ƙasar Amurka ta ƙara wato gargaɗin Najeriya, musamman a game da wannan wato garkuwa da aka yi da mabiya addinin Kirista suna coci har fiye da mutum wato 100. Kana kallon wannan al'amari wanda ake kallon cewar ya riga ya zama wato kaka gida musamman arewacin Najeriya, Na abin da ya shafi wato kama mutane domin a wato neman kuɗin fansa. Kana ganin gwamnati ko da gaske take?
Ai da gaske take yi. Ai ni abin yana burge ni, duk da yake bani tare da ita gwamnati, amma dai a duk lokacin da na zauna nake kallon yadda shugabanninmu sukan je ƙasashen duniya, to abin yana burge ni. Kuma duk wannan matsala da muke fama da shi na maganan a daina kashe Kiristoci, ai ba wanda yake kashe Kiristoci a arewa. Kawai wani tsari ne kawai da wasu suka shigo da shi na siyasa. Dama naka shine yake ba da kai. So a wasu mutane ne sukan zauna su yi wasu tsare-tsare ko su yi wani lissafi, sai su je America. Ita dama America kwance take. Duk ƙasar da Allah ya yi tattalin arziki sukan yi ƙoƙari suna shiga wa'annan ƙasa wurare saboda su riƙa haddasa rigingimu don kasu zauna lafiya, saboda su riƙa samun wasu biyan bukatoci nasu. So duka wannan abin da suke tada kayan baya ne.
To kana ganin shigon Amerika ko tsoma baki akan al'amuran tsaron Najeriya, wato tana da wata manufa ne ko wata buƙata, ba wai tana ne don kasanta sai ta kuma ta gyaru ba?
Ba tana yi don kasanta sai to ba ne. Ai ba haka ake yi ba. Idan za ka magance matsalan tsaro, ai a tsari za ka yi, ka delegating mutane a zo kasan saboda a gane menene matsalan, sai ka ƙoƙari ka kawo sulhu a tsakani, amma ba ka toge daga nisa kana jihu magana ba, har kana faɗin ikirarin cewa za ka kawo martani ga Najeriya. To ni ina ganin a wannan abin kuskure ne. Ban ji daɗin abin da ya ba, kuma ban taɓa tunanin za su yi ba, kuma sai gashi sun yi.
Na'am. Jaridar Daily Independent ta kawo labari ke magana kan cewar a tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya fito ya kalubalanci majalisa akan cewar wato tana jan kafa a game da wato gyaran wato dokar zaɓe. Kana kallon wannan ba riga malam masallaci ba ne? Sannan kuma tun da shi ba dan majalisa ba ne, kamar ya kamata a ce ya dan ba su lokaci kuma ya sa ido ya ga me zai bi ba a zuwan wannan majalisa.
To alhamdulillahi, a duk abin da zaka ji Atiku Abubakar yana bayani a kai, Wazirin Adamawa, zaka ga a duk maganan shi akan magana yadda za a samu a maslaha ne ga abin da ya shahi tattalin arzikin ƙasa kuma da ci gaban Najeriya. So a shi Alhaji Atiku Abubakar, alhamdulillahi, duk lokacin da zaka ga ya fito yana magana da kakkausar murya, to zaka ga ci gaba ne. Mutane su daina ɗaukan adawa wani hanya ne na cin zarafin wani
ko magana ne kamata a kalla.
Magana ya kamata su kalla kai tsaye, saboda shi adawa sai an yi shi ne sannan talaka yake samun wani abu. Wala Allah sanadiyan yin adawan ya sa shi shugaban ƙasa ya gani ya gyara kuskuren shi, ko kuma ta haka ya sa mutanen Najeriya su horga kuma su gane a inda yake musu kaikayi. In bai gyara ba, su yi amfani da wannan dama su sauya wannan shugaban don su kawo wanda zai tausaya musu, ya musu abin da ya kamata. So a ɗaya daga cikin abin da dama ya kware mu mu Najeriya shine muna da ƙarancin sanin yancin kai. In ba don haka ba, ai babu wani mutum wanda za mu je mu tsaya zauna mu jiha mushi ƙuri'a kuma ya dawo yana muna walakanci, yana muna abin da ya ga dama. So abin da ni Turakin Adamawa ya yi, ko in ce Wazirin Adamawa, to abin shi yana bisa kan hanya kuma ya yi daidai, kuma ta haka ne kawai zai iya yi. Ko da Allah bai bashi shugabancin Najeriya ba, wannan din ma da yake aiki ne. Yes, saboda ai yana waye ma mutane da kai, kuma yana nuna ma Najeriya cewa eh, lalle shi a tsaye yake, kuma ya san abin da ke damun mu, kuma yana ganin abin da mu ma muke gani.
Na'am, to amma wasu za su kalli cewar wannan kira nasa da ya yi a wato kamar yana raina wasu nasarori ne da majalisa take samarwa na samar da dokoki a wannan ƙasa da kuma wato gwamnatin a jam'iyyar APC. Ba kallon abin kamar ta haka yake?
To sai su hito su kare kansu. In dai abin da yake faɗi ba gaskiya ba ne, sai su hito su kare kansu. Ai demokuraɗiyya ake, kuma ana lokaci ne yanzu na yancin kai. Duk wanda ya ga wani abin da bai mashi ba, sai hito ya magana. Idan abin da shi Atiku yake bayani a kai a bai yi daidai ba, to su sai su fito su ce abin nan da ya faɗi ba daidai ba ne. Kaga mu sai a ba mu da alƙalanci.
Har ila yau da ita wannan jaridar ta Independent akwai labarai ke magana kan cewar tsohon mataimaki, wato tsohon babban mataimaki na musamman ga shugaban kasa a fadar mataimakin shugaban kasa, wato Dr. Hakim Baba Ahmad, ya fito ya yi wani kakkausan suka har ila yau ga shi tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar akan cewar ya haƙura da wannan takara a daidai wannan lokaci, ya barwa wato sabbin jini su ma wato su zo su wato gwada wato nasu kwanjin. Kana kallon wannan kira nashi, inda za a samu Amsa 'yan Najeriya, kamar ba matasan ko ya kamata a ce a ba dama domin zo su buga nasu kwancin ba?
Wato Alhaji Makoro, a wani lokaci idan na zauna, mutanen da nake kallon su sun goge akan harkan siyasa, sai in riƙa ganin suna cin karo. Ban sani ba ko kila a sukan zauna ne ta ƙarƙashin ƙasa, wasu suna compromising nasu, suna yin wani abu wanda ba shi ba ne. Ai ita siyasa lissafi ne. To yanzu in ka ce ba za ka ɗauko Atiku ba, waye zai iya? Shine maganan da ya kamata mu baje ta a faifai. Ai an buga din an gani. Shi karan kashi shugaban kasa yanzu duk zai yi magana akan abokin karawan shi bai wuce Atiku Abubakar ba. Duk wani dan Najeriya yanzu in za a yi maganan karawa bai wuce Atiku Abubakar ba. To yanzu in aka aje Atiku, wane ne za a kawo? Wane ne zai iya yi kamar Atiku, Wazirin Adamawa? Shine lissafi. Ai kamar yadda ne maka bayani na ce akwai mutanen da ke zama suna ƙididdigi, suna zama suna yadda ka san malami zai zauna yana jan casbi, haka suke zama suna ƙididdigin siyasa, suna lissahinta. So wane ne za a kawo yanzu? Ana maganan yanzu
Amma ba ganin kamar yadda 'yan Najeriya suke kallon cewar yayi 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 yayi, kila ma 'yan Najeriya har sun gaji da wato fitowa takarar da yake ba, kallon kilan aka kalli wannan al'amarin, kila magana na tana kan hanya.
Ai hana mashi ake yi ai. Kuma in ka dubi 1999, ka dubi abin da ya faru da Obasanjo, sannan kuma ka ga abin da ya faru da Muhammadu Buhari, Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari sau nawa yana hitowa takara baya samu, har sai da ya kai ga buɗe baki da kai ya ce ban sake tsayawa. Mutane suka sake nema alhurma. So dama ita haka siyasa yake, kuma mu ba ma son ya ji tsoro, ba ma son ya daina. Mu mun fi son Wazirin Adamawa ya ci gaba da gwagwarmaya daga nan har illa masha Allah, har lokacin da Allah ya ba shi dama ya kwaci dan Najeriya.
wasu na kallon Tasa ta ADC ana kallon a wato kamar da shi kaɗai ne babba cikinta, amma ana kallon zuwan Peter Obi kamar yana nema wato rikita lissafin.
Ai ba Peter Obi ba, ai guguwa tana nan tasowa, ai ba a ma yi komi ba. Ai guguwa tana nan tasowa, kuma kalubalen da shi shugaban kasa yanzu yake ma fuskanta ma bai san waye abokin haɗin shi ba, bai san waye abokin haɗin shi ba. Saboda duk wanda yake mulki yana kama karya, ya tilasta maka cewa dole dole sai ka dawo gidana. Mai son ka yana son ka ne, ko ka bashi ko baka bashi ba, in dai har yana son ka yana son ka ne. To saboda haka ba sai ka yi karfa karfa ka sa wani ya dawo gidanka ba. So idan kai amfani da kuɗi ko wani abin nan power na gwamnati, ƙarfin mulki kai amfani da shi ka ja mutum dun dole, to ba shi ne zai sa ya so ka ba fa.
ƙarfin mulki,
In duniya zaka ɗauka ka bashi, wallahi in bai son ka bai son ka ne. Saboda haka ni ina kallon abin da shi Tinubu yake kuskure ne, da ma ya kyala kowa ya ra'ayin shi, shi ta haka ne kawai zai iya gane waye ke son shi, waye bai son shi. To saboda haka mutanen da ke komawa ADC suna nan kuma suna ƙara tururuwa. Alhamdulillah, Allah ya sa al'ummar Najeriya sun fara
Na a ita wannan jaridar ta Matrix, wato Matrix, ke magana kan cewar shugaban Bola Tinubu ya kara wato amincewa da sunayen mutum huɗu a matsayin wato ambasadoji a ƙasar America da Faransa da kuma wasu ƙasashe a wato guda biyu. Wasu suna kallon cewar wannan hura wuta da America take yi kamar shi ma na daga cikin abin da ya sa wato shugaban kasa ke fitar da waɗannan sunaye wato na ambasadoji, wanda har an ga wato sunan tsohon gwamnan jihar a wato Kebbi na samu a ɗakin gari. Ban sanya ya ka kalli waɗannan sunan ambasadoji da ake fitar da su a wato bigire bayan bigire ba.
Eh to gaskiya a maganganun da shi shugaban ƙasar America yake yi, gaskiya yana tasiri akan shi Janar Muhammad, yana tasiri sosai a shi wurin Bola Ahmed Tinubu. Saboda ai akwai abubuwa da yawa wanda ya har ya ma kai ga ko yana ƙoƙari ya delegate mutane akan aje a sasanta tsakanin shi da shi shugaban ƙasar America. So duk wannan abin da yake, gaskiya an riga an tunzura shi, kuma ya riga ya gane cewa idan bai kama kanshi ba ma zai iya samun matsala. So shi yasa duka yake wannan abu, duk da yake cewa yanci ne, kuma dokar Najeriya ta ba shi dama ya zaɓi duk wanda yake so a matsayin ambasada ya kai kuma duk ƙasar da yake buƙata ya kai. So saboda haka gaskiya duk wanda ya kalli salon yadda yake tafiya da al'amuran shi, dole kai da cewa akwai jin tsoro. Tunda shi Tinubu dama ai ba wai gogewan yake da shi ba, dama shi ya imani da abin hannun shi ne. So bari ya amfani da abin hannun shi.
Gogaggen dan siyasa ana kallon tun da mulkin Wani wato rikakken dan siyasa a wannan mulkin demokuraɗiyya kamar sa ba.
Bai da wani gogewa. Bai da wani gogewa na siyasa gaskiya, don inda yana da shi da ya nuna mana yanzu. Saboda mutanen da ka ɗauka a matsayin masu baka shawara da abin nan cikin hadar gashi suna ta aje aiki. A tarihin Najeriya tun daga 1999 dawowar demokuraɗiyya zuwa yanzu nan, ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ma'aikatan shi suka wace suka bar shi ba irin Ahmed Bola Tinubu. Kuma sannan duka yanzu karfa karfa yake ta yi wurin jawo gwamnoni su dawo.
To an ce masu su jan su anshi kuɗin, kuma sannan in zaɓen ya zo kada su mara mashi baya. To ina hikima a wurin? Mutane suna cikin wahala, kai baka yi ƙoƙari ka yi hikima don sama mutane sauƙi ba, sai kana ta ɗaukan kuɗi kana ba wasu tsirarrun mutane suna zuba a jiyo. To ina hikimar siyasa a wurin? Ba wani hikimar siyasa a wurin ai, Alhaji Makuru.
Na'am, jaridar The Punch ta kawo labarin da ke magana kan cewar a karke kotun daga ke sai Allah ya sa kotun koli ta fatattaki kara da kuma zargi da ake wa tsohon dogarin tsohon shugaban kasa marigayi da Sani Abacha, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda aka zarge shi da cewar yana da hannu a wajen kashe wato Kudirat a Abiola, wanda kotun ta sallami karan sannan kuma ta wanke shi daga wannan zargi da ake. Ban sanya ka kalli wannan hukunci na wannan kotu ba.
To alhamdulillah, ita dama gaskiya a ba ta ɓoyewa. Duk inda kaga dokin gaskiya, koda tana gudu, ka yi ƙoƙari ka kama ta ka hau, saboda na tabbatar da koda ka hau ta ma ba za ka ji ciwo ba. So Hamza Al-Mustapha kowa ya sani mutum ne wanda ya yi gwagwarmaya a siyasa, kuma ya yi aikin soja tun daga yarintan shi har zuwa shekarun shi na girma haka na dattijantaka, kuma ya yi aiki da shugaban ƙasan da har yanzu ba mu da irin shi a Najeriya, wanda ya tsaya ya kare mutuncin Najeriya, kuma ya yi fito na fito da mutanen da suke ta ƙoƙarin su ga sun ci mutuncin Najeriya. So saboda haka mutum ne wanda ya buɗe magana kuma ya faɗi gaskiya. So akwai dai mutane waɗanda sun daɗe suna ta jin tsoro, suna ganin cewa barin Hamza Al-Mustapha a doron ƙasa yana rayuwa barazana ne. So saboda haka shi yasa suke ta ƙoƙarin hito da wasu hujjoji waɗanda ba su da tabbas a kan shi, saboda su hana shi motsi kuma su hana shi rawan gaba ya ci. How I wish Hamza Al-Mustapha, wannan tafiya da ake ciki yanzu na jam'iyyar ADC, ya zo ya rungumi tafiyar na a tafi tare, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a samu a ceci Najeriya.
To amma gani kila ba maki wannan hukunci an yi ne kila ko akwai wani alkawari a ƙasa da aka yi da shi?
Babu wani alkawari, ba wani alkawari. Hamza Al-Mustapha ba zai yadda ba, saboda ni na san mutum ne shi wanda yake cewa yakan tsaya akan magana guda ɗaya. Kuma a kaman bayanin da kake mini ɗazu cewa inda so samu ne, kamar yadda shi wannan hakim yake bayani cewa Atiku Abubakar ya janye, to ai bai taɓa yiwuwa ka shiga siyasa baka santa ba. Yes, bai yiwuwa baka shiga siyasa baka santa ba. So shi Hamza Al-Mustapha dai yayi gwagwarmaya ne akan aikin soja, yaƙe yaƙe ne kawai ya koya. To da ya shigo siyasa kuma ba wani biyayya da ya kuma ba wani shiga jama'a da ya kai tsaye ya hito yana neman shugabancin Najeriya.
Wato an sha nuno shi misali a faifan bidiyo ko kuma wasu jaridu wanda zaka ji na faɗan wasu sirka na Najeriya. Kana kallon irin wannan tsarin nashi da kuma ɗabi'an nashi, siyasarsa za ta samu amsa ko ga Najeriya da kuma 'yan Najeriya?
Gaskiya inda za ta samu gamsuwa da amsuwa, gaskiya da mun gani a zaɓen da aka yi 2023, saboda ba abin da ya ɓoye wanda bai faɗi ba. Ya faɗi halin da Najeriya ke ciki, ya faɗi a irin arzikin da Najeriya ciki, ya faɗi matsalolinta, kuma ya faɗi hanyar da zai magance matsalan. To amma haka bai je ko ina ba, ina ganin ko na huɗu bai zo ba. So mu tsaya mu gaya ma juna gaskiya.
Akwai kana kallon a irin wannan bigiran da ake ciki din, shi siyasa za ta yi tasiri a Najeriya?
Gaskiya ba za ta yi tasiri ba, saboda siyasa ba haka take ba. Siyasa sai ka
To kana nufin kamar yadda ka kalli maganar da bakin ka faɗa cewar yakan tsage gaskiya, kana fahimtar Najeriya yanzu ma ciki wato akwai ƙarancin gaskiya tattare da su?
A ba wai akwai ƙarancin gaskiya ba ne, iyaka kawai ana duba sahihin maganan kuma sannan da capacity na shi na iya cin zaɓe. Saboda a duk da kana ko da ce kana da al'umma a bayan ka, gaskiya akwai abubuwan da ake bukatan dole sai ka mallake su sannan ka kai ga nasara. Saboda kaga yanzu Najeriya har yanzu akwai inda ci gaba bai kai ba. Akwai wanda ma yana da jin sunan Hamza Al-Mustapha ne bai san shi ba, yana jin Hamza, wani kuma ya san Hamza Al-Mustapha yana neman takarar Najeriya amma bai ma sa wani jam'iyya yake ba. Ko ba haka yake ba? So saboda haka Najeriya tana da faɗi, dole sai ka shiga al'umma sun san ka, ka san su, sannan sun ga irin ƙoƙarin da kai ma ƙasa tukunna. To da haka in ka ɗauki misali da shi Atiku Abubakar, me yasa yake nasara? Ai capacity shi ne yasa yake nasara ai. Yes, kuma in aka zauna aka dubi siyasan da aka yi na 2019, kowa ya sani cewa a ƙasar da Atiku Abubakar shi ya ci zaɓe. Har shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya san cewa shi ya ci zaɓe. So saboda haka a mu mun kallon siyasar Najeriya a hannun Atiku Abubakar.
Amma kana kallon shi Atikun zai ji wannan shawara ta Dr. Wato Dr. Hakim Baba Ahmad na ya haƙura takara?
Gaskiya bai ji. Mu mun ma ɗauki wannan magana, ce mashi ya janye ma cin amanan ƙasa ne, cin amanan Najeriya ne. Duk wanda ya ce ma Atiku Abubakar ya janye daga maganar takarar shugaban ƙasa, kamar ya ci amanan 'yan Najeriya ne.
To ambassador, za mu ɗan ji hutun da lokaci, idan muka da shirin nan mu zai dora. To masu kalmar layo, kuna jiran sashen Kaftan TV a cikin shirin na shirin take za mu kai tsaye. Kun ga inda muka fara shirin namu, wato da shirin jaridu. Daga bisani muka je wata lokaci, sannan muka shigo da bakonmu wanda muke tattauna da shi, wanda kuma tana tare da ambassador Hamza Abdullahi Kwantagora, dan kasuwa, dan siyasa, sannan dan gwara, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Masu kallon mu, yanzu za mu je hutun lokaci, idan muka dawo za mu buɗe layi domin ku shigo ku yi tambaya ko ƙarin haske ko kuma tambaya ga bakon a daidai wannan lokaci. To ku da aka ci mana da nan ba da jama'a ba. To jama'a masu kallon, barkamu da dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da yayi za ku yi shiga domin ku tofa albarkacin bakin, karin haske ko kuma tambaya ga bakonmu. A yanzu haka ga wani mai kira na farko, amma ana ganin kiran nashi ta riga a wato ta yanke yanzu. Kafin Musa, to ga wani mai kira. Da wa muke tare? Da wa muke tare?
Tare da Ɗayyabo daga jihar Benue, Katsina Ala.
Na'am, kaɗan ƙara daga muryanka.
Da kana tare da Ɗayyabo daga jihar Benue.
Na'am, da fata an tashi lafiya, muna tare da kai.
Babban bako ya yi bayani.
Na'am.
Akwai bayanin da ya yi, wannan bayanin shi nan ya canza bayanin shi da ya yi wani 219 ɗin nan wanda yake cewa Muhammadu Buhari kanshi ya san Atiku ya ci zaɓe 219. Wannan magana nashi nan kamar sabo ne a wurin yayi.
Na'am.
Ya gaggauta tuba, ya gaggauta tuba. Babu wani mutumin da zai tsaya a Najeriya ya takare da Buhari wannan ya ci ya ci zaɓe. Ba a haifa wannan ɗan ba, ba a haifa ɗan siyasar Najeriya ba. Babu shi, babu shi. Ya ce wa 219, babban bako kamar sabo ya gaggauta tuba, ya gaggauta tuba. In dai ya ba teku, ya ba teku ba komai ba idan ya ba, amma kan ya haɗa shi da Muhammadu Buhari. Kai ko kusa siyasa teku bai kusa da na Muhammadu Buhari ba.
Amma ba ganin kila ya ba da misali ne kamar yadda shekara ta 2011 ake cewa Buhari ne ci zaɓe amma aka ba Jonathan?
Shi kanshi ya sani cewa ƙuri'u da Buhari ya samu tun daga 23 ya fara fitowa neman zaɓe, irin ƙuri'un da yake samu kafin ma a samu ƙuri'un da Buhari ya samu a 2015, sai an kashe shekara 50 ba samu Da ya samu zaɓe, ya samu zaɓe miliyan 15. An fi shekara 50 ba samun wanda ya samu wannan ƙuri'an babban bai wasa ba. An kai shekara.
To muna godiya, muna godiya da gudunmuwanka. To ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da muke tare?
Suna Umar Usman.
Na'am, Umar Usman, barka dai. Daga ina?
Ya fama, ya yau?
Alhamdulillah, daga ina?
Daga Oye.
To muna tare da kai, Umar Usman.
To masha Allah, dan Allah yana son yi magana ne akan wancan bawan Allah da ya magana cewa wai wannan ne Babu Ahmed.
Na'am.
Hakim Babu Ahmed ya magana kan Atiku da takarar shugaban kasa. To ni ina so in ga duniya cewa Hakim Babu Ahmed da shi da makamantansa gaba suke na bangaranci, ba wa Atiku ne ba sa so ba. Wato inda Atiku ya fito ne ba sa so. Saboda haka mu muna na ɓangaren mu na mun san kiyayya ce ga ɓangare, ba wai Atiku ne ba.
To amma ba duk ana magana Najeriya ne da Arewa ba?
Yi to ana magana Najeriya shi ba da arewa ne, me yasa zai gidan arewa? Saboda bai fito a yankinsa ba da yankinsa ya fito.
Shi shawara ya bayar cewar ya kamata a ce su dan matsa su ba matasa dama domin su ma zo su gwada kwanjin su.
Ai kamar yadda shi ya doka yadda shi ya faɗa ne, wani matashi ne yanzu wa zai da wannan shugaban kasan da yake jan kowa yake nuna masa kuɗi? Ba ne ya ja shi. Saboda haka shi wannan da ya fito yanzu ya jajirce, shi ya kamata mara bayan mu cire bangaranci. Mu cire bangaranci, muka cire bangaranci, ai wannan bai ya zai dawoma kan muke ne wa Atiku ya zama shugaban kasa ya dawoma ne, shi ma lokaci ne. Yau saboda kan lokaci ne, lokacin sa ya zo ya kare, shi kenan sai ya yi kamar yadda wancan lokacin yake fara, yake cewa ko Allah bai ba shi shugabanci ba dai ya jajirce, kuma wallahi ya jajirce, ya taimaka mana sosai a ƙasar nan. Wannan jajircewa da yi, mu muna ganin maganganu da sauransu, ba wa jikinsa muke ba, ba sanin sa muke ba, amma dai a siyasance ko muke jin sunansa. To gaskiya wannan shine ne shawara ta.
To
muta a daina mana bangarancin nan, mu yi haƙuri da shi.
Muna
da shi don muka fito jiha ɗaya da mutum ba ko gefe ɗaya da mutum ba, ko da ya yake wai ba na saurare shi nan ba zai taimaki mu.
Muna godiya da gudunmunka ko mutane kan layi. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye. Da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Yusuf da Kora, barka da asuba.
Barka da wannan lokaci.
Kana magana da Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Na'am, da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, Malam Yusuf. To Malam Yusuf, ba zan tafi kan maganar Hakim Baba Ahmad. Wato ni ka san ba ni da dangantaka da jam'iyyar ADC kusa da ta nesa. Wanda ni har gobe ɗan takara na ba ni da 'yan takarar da suka wuce 'yan takarar jam'iyyar PRP. Amma ka dawo maganar Hakim da ya faɗa. Ina ganin wai mutum ya ce na kar ya fito takara ya bar matasa su yi. To yanzu dai kai ɗan jarida ne. Wallahi yanzu kai Yusuf Lukora, in je in baka aiki, in ce a ciki ka dubo mana matasan da
Na'am, muna tare da kai. To bisa ga dukkanin alamu sai ka ƙara neman mu. Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, kana daga murya.
Yau kana tare da Isaka Jibran daga Nguru, Yobe State.
Na'am, daga Guru, Yobe State, to muna tare da kai.
To ka mu dai a yanzu ina babban bako fata alkhairi.
Na'am, to ina jinka, ina kuma amsa.
Ina godiya.
Ta kaftan mai albarka.
Amin.
To ka san a yanzu mu ba siyasar bangaranci ko kuma ra'ayi muke duba ba, yanzu mutum muke yi.
Cancanta kuke nema.
Cancanta muke nema, kuma mu yan arewa maso gabar da yan arewa maso yammacin Najeriya da yan arewa maso tsakiyar Najeriya, wato Middle Belt kenan. To magana ta gaskiya, yanzu idan ko ma dai wa za mu, duk wanda ba zai kawo mana ci gaban ƙasar mu ba, ba za mu yi shi ba.
Na'am.
Saboda haka ita Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya. Mun kuma matafiya ne masu kai kawo kudu da yamma, gabar da arewa. Mun muka san me Najeriya take ciki, kuma mu muke ganin abin da ake a cikin Najeriya.
Na'am.
To saboda haka kar a kawo wani bangaranci ko kuma wane ya isa ko wane bai isa ba.
Gaskiya ne.
To fatan alkhairi dai, Allah Ubangiji ya mana zaɓin shugabanni na gari.
Amin.
Ne babban bako fata alkhairi.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa na kare wani lokaci.
Muna godiya.
To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waya kan layi.
Da muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa magoci na.
Magoci na, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina maka fatan alheri tare da ma'aikatan Kaftan TV gabaki ɗaya.
Na'am, to duka amin, duka muna amsawa.
Masha Allah, zan je kai tsaye, ni abin da nake ba musamman mutanen arewacin Najeriya kuma.
Mai kallo bai ji waye akan layi ba.
Kuna tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Na'am, to muna tare da kai.
Yawwa, ni zan je kai tsaye akan magana abin da ya shafi zaɓe mai zuwa. Lallai ya kamata talaka ya buɗe kunnuwansa, ya tsaya ya dangwala abin da zai yi zai ma alheri a gare shi, kada ya shiga cikin wani tashin hankali wanda ya a bashi wani abu wanda bai taka kara bantana Allah ba, ya je ya dangwala abin da bai kamata ba. Amma duk dai mai hankali kuma mai sanin abin da hankali ke tafiya, kuma duk wanda ke arewacin Najeriya ya tabbatar da cewa shugabancin Bola Ahmed Tinubu a yadda ke tafiya shugabanci ne wanda yake ba mai billewa ba, kuma shugabanci ne wanda yake dukkanin 'yan arewacin Najeriya sun shiga cikin kakanika yi, musamman a matsala na rashin tsaro, musamman a matsala na rashin ci gaban arewacin Najeriya. Domin zuwan Bola Ahmed Tinubu arewacin Najeriya ta dawo baya, an ƙara kuma da ita baya. Kuma in ka ɗauko musamman mu manoma da muke dogara da noma, noma din riba, ina mai tabbatar muka Bola Ahmed Tinubu ya karya mu kakal gaba ya ta gaba ta baya ya karya mu. To lalle muna da fushin cewar Bola Ahmed duk wanda ya fito mu a takarar shugaban kasa a yanzu, domin cewar an balla mu, an kare mu, an rasa mun, an rasa mu kuma a harkar manoma, to sai mun kare Bola Ahmed Tinubu.
To amma abu ga baka ganin cewa a baya kun ce kayan amfanin gona ya yi tsada, ana ta ihu, yanzu kuma ya sauko, amma kuma har ila yau dai kukan dai ba a ji kuna abin nan.
Kayan amfanin gona ba kana ci ko wannan dukoro a sai da ma buhun masara ₦10,000, amma ya kasance in na je sayan taliya zan sai ta ₦1,500 kamar a yanzu da, ko zan sai ta ₦1,300 kasafin taliya. Man shafawa zan zo in sami shi cikin sauƙi. In na je asibiti in na sai da buhun masara zan tsaya, wannan buhun masara zai tsaya min abubuwa da dama gaske. Amma yanzu in ka kai masara ₦21,000, ₦22,000, ya Rasulullahi, menene za ka siya da wa'annan kuɗin? In ka ji duk kana sayan man shafa kuɗin ma ka fara jiki da kuɗin, kana zuwa ka ce a baka taliya ɗan kanti, kuɗin sun ƙare. Amma in ji so ake a gaskiya, ya kamata farashin amfanin kayan kamfani na kudu kenan kuma ga farashin shi ya kare. Duk wanda ke arewacin Najeriya ya san farashin manja ya kare a yadda ake shiga. To dan menene za a ce farashin manja har yanzu farashin manja yana nan akan bakan shi bai karye ba? Kaga mu arewacin Najeriya an karye da mu. Ya kamata dan arewacin Najeriya ya farka da baccin da yake yi, domin wallahi an turo mu arewacin Najeriya bam ɗin da cewa wannan bam ɗin in ya ƙara in ya ci gaba da fashewa, wallahi sai an tarwatsa da mu gaba ki mu. Allah ya kawo da
Amin.
To abuwa muna godiya da wannan gudunmawa naka, da fatan za ka yi sallan Juma'a lafiya. To bara mu gani ga wani mai kira kuma na gaba kafin mu koma gaba kwannan mu. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum, a gurguje, ɗazu layin naka ya katse.
Yusuf Lakoro Mu'azu Shu'aibu Adam ne.
Eh, ci gaba a gurguje, ba time.
Yawwa, to maganar da yayi na maganar kai yanzu kai ɗan jarida ne, in na baka aiki na ce fito mana da wasu matasan da yanzu suke neman takarar shugabancin ƙasa, mun baka da na baka aiki. Kuma ka ce wani za a je a kira su zo yanzu su nema, da wa da wa da wa kake gani, kuma ta ina za a fara? Saboda haka abin da ba ni ba ne zan yi ba, kai ba ne za ka yi, al'umma ne za su yi. To maganar a ce ni kar in fito in koma gefe ko kai kar ka fito in koma gefe ba ta taso ba. Abu ne za a zo a zube shi a faifai, 'yan Najeriya su ne alƙalai. Idan sun ga Atiku Abubakar ya tsufa, akwai wani matashin da suke ganin za su zaɓe su, su ne alƙalai a ranar. Ba wata ƙasar ba ce za ta taso wa al'ummar su zo su zaɓe, a 'yan Najeriya ne iri na da kai da babban bako. Saboda haka maganar a cewa da ya janye, ni ba na goyon bayan kowa. In mutum mai shekara 1000 ne zai fito yana da ra'ayin ya nemi shugabancin ƙasa da sauran mukamai, har duk matuƙar dokar ƙasa ba ta hana shi ba, a zo a zube ta a faifai, mu ne alƙalai, mu ne za mu ga wanda ya dace mu zaɓa. Ranka ya daɗe da kai da babban bako, da fatan za a yi sallar.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, dan mutanen Plateau, dan jam'iyyar PRP kuma. To ga kuma mai kira na gaba, bara mu ji waye akan layi. Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa dan daga murya. Wa alaikum salam, muna tare da kai.
Ni takwaranka ne mai suna na Iso.
Na'am, daga ina?
A jihar Nasarawa, kuma a cikin garin Nasarawa.
Na'am, to.
Nasarawa.
Na'am, muna tare da kai, muna jinka.
Ina son yi magana akan maganan Baba Ahmed.
Na'am, Dr. Hakim Baba Ahmad.
In ka ji mutum na kuka, idan ba za ka iya ce mishi ya yi haƙuri ba, ka wuce ka bar shi.
Na'am.
Ka gane ko? Kada ka zage shi ba, kada ka kuntata mishi ba, kada ka yi mishi dariya ba.
Na'am.
Baba Ahmed ɗin nan da ake maganan shi ɗin nan, inda sako na zai kai shi, ku gaya mishi, shi Baba Ahmed ɗin nan, ku gaya mishi, don Allah wannan kalamin shi nan yana ja da Najeriya baya ne. Allah ya kauce.
Na'am.
In ya yi wannan kalamin. Yana da ɗan takarar da yake so ya sa, ya kawo shi, ya sa a bar zaɓe a tukun. A zaɓe shi shi.
To amma ba ganin shi ma ɗan Najeriya ne, yana da 'yancin faɗin albarkacin bakinsa?
A shi wannan maganan ba shi da daɗi da mutanen Najeriya, mun da mun sani zafi, mun san abin da ya kamata. Mun abin da ya yake magana yanzu, ya yi maganan gona, ya yi maganan kayan gona. Ai kun ji, ko ni malami ne gaba na da baya. Amma bai kamata a ce Tinubu ya sa kayan gona ya faɗi warwa. Da kan Pedro ya zo tun da kayan masarufi, kayan miya, kai a sama sabulun Solo, bakin sabulu na wanda muke sai naira 20, shi ne 400 yanzu. Saboda haka, don Allah da Annabi, ku gaya ma Baba Ahmed ba zai iya kama ma mutanen da suke kuka ba, ba zai iya kama musu kuka ba. Shi wani baki. Magana shi ba daɗi ba ko kare.
Na'am.
Saboda haka, kaga rayuwar nan da muke ciki, mu muna so wanda zai kwanci mana yankin mu ne. Ba muna nema ne na cin gaba, kamar yadda Tinubu yadda yana kwashe kuɗi yana ba gwamnoni biliyon. Wani hanya ne kaga an gyara a Najeriya? Menene yake faru yanzu?
To muna godiya da gudunmuwanka, akwai mutane a kan layi, muna godiya.
Masu kiwon lafiya, wani me yake faru tsakanin su? Yana biya su kuɗi ne?
Muna godiya.
Da suke likitocin da suke je kasan waje suna je suna aiki, ba mu da kuɗi a nan Najeriya ba ne? Don Allah, ina ne Tinubu yake samun biliyon?
Muna godiya, akwai mutane a kan layi, muna godiya, muna godiya.
Ka gane ko? Saboda wayannan mutane ba su san ciwon kansu ba. Ba su san abin da Najeriya ke ciki ba.
Kana tare da mu?
Kuma ka wanda zai iya cire mana kitse a wuta, shi muke so mu zaba.
Na'am, to muna godiya.
Mun gode, Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To da fatan dai dalan an kira waya da riƙa takaita jawabi, saboda kamar yadda ka shigo akwai waɗanda su ma suna kan layi suna so su shigo domin su ma su albarkacin bakin su. Fatan mu dai duka a ba da shawarwarin da za su taimaka a samu ci gaba a wannan ƙasa namu. Wannan shine manufan wannan wato shiri namu. To kafin mu samu wani mai kira na gaba, bara mu koma ga bakon namu, shi ma ko zai ce wani abu a game da waɗanda suka kira waya. A ambassador, kana nan, wato ka ji kiraye-kirayen masu waya, ban san wane ne ka fi kiyaye zancen da ya yi ba.
To alhamdulillahi, akwai wanda yake bayani akan in gyara bayanai na musamman akan shi Atiku Abubakar da shi Muhammadu Buhari. Ai a tarihin Najeriya ba a taɓa shugaban ƙasa, ko in ce ɗan takarar shugaban ƙasa da aka yi masoyayya irin Muhammadu Buhari ba. Haka kuma ba a taɓa ɗan siyasa ko shugaban ƙasa da aka yi a Najeriya wanda ya dawo daga baya ya baƙin jini irin na Muhammadu Buhari ba.
Na'am, to ga wani mai kira kafin ka ci gaba.
Saboda
Da wa muke tare?
Salamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. To Haji Bashir, ya Gombe?
Kalau, ina yau matashi ambassador shi ma fatan alheri.
Na'am, a gurguje, kana da minti 1, ba lokaci.
To, lallai ni abin da zan ce batun magana kada a ce ku tsaya. Wannan ba shawari ba ne mai kyau. Yanzu na kuɗin matashi ya tsaya, yanzu kai ko kana da kuɗin da za ka zagaye Najeriya kana cewa a zaɓe ka matsayin ka na matashi?
Shi ba ni da shi wani matashi ne ya tara kanta a sama da zai yi hayan jirgi ya zagaye Najeriya yana cewa a zaɓe shi? Ai babu shi. To duk wanda yake cewa kan Atiku sai kuma zagon ƙasa ne, saboda bayan da kuɗin da zai tsokan idon shugaban ƙasa irinsa. Shi ne magana ta gaskiya, babu wanda zai iya siyan delegate irinsa, saboda siya ake. To tsakani da Allah, wata kuma fatan alkhairi da muke yi, ni a ra'ayina inda talakawa za su gane duk wanda zo shekara 4 komai kansa, idan ana canji har wata za a tashi. Amma mutum zai kama shekara 8, in azaba kuke sha shi kuke sha, in daɗi kuke sha shi kuke sha, ya zo ya tsaya waje ɗaya can. To kaga idan aka canza kamar da suka tsaya tare, shi Tinubu mun gana shi, shi ma zo ya tsaya, shi ma mu gana shi. In yayi abin alkhairi a sake ba shi dama, in bai abin alkhairi a jama'a su rinka canza shi. To ana haka wata in Allah da ƙasar za ta kai ga bisa turba. Amma a irin wannan tafiya da ake yi, yadda kowa ya ɗabi a jikinsa, to tsakanin da Allah talaka dai wannan karan da za mu ga ya da ku gobe da ku ba. To wannan ne shi ne ra'ayina. Dan kaga ai wancan yan Rufa'i aka ga shi fara tsokala inda mu yake Tinubu za a yi, ba za a yi Atikun ba, Tinubu kawai za a yi, mu ne gwamnoni, mu ne dattawa, babu wasu dattawa, mu ne dattawa. Kaga shi ma gane kuskuren sa ko kuma ga shi da shi ma.
Na'am, to Malam Bashir, muna godiya, akwai mutane akan layi. Na'am, to ga kuma wani mai kira wanda muna ganin kaman kusan shine na karke wanda za mu daga. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, kuna da Malam Abdullahi daga jihar Gombe.
To Malam Abdullahi daga jihar Gombe, kana da minti 2 a gurguje.
Gaskiya muna zubar da hawaye ƙwarai da gaske ganin yadda jagoranci mu na arewa ya samu matsala.
Na'am.
Mun sha wahala gaskiya ta yadda jam'iyyu biyu masu ɗan dama dama suka tsaya a arewa suka rusa mu, muka shiga halin da muke ciki yanzu. Muna roƙon don Allah idan shugabannin arewa suna jin mu, don Allah ɗaya da jam'iyya guda ɗaya mai ƙarfi wanda duk hankalin mu da taro da yanzu fa lokaci ya wuce, arewan ya kamata mu duba don Allah halin da muke cikin nan, wallahi duk duniya mun zama abin tausayi. Don Allah roƙe su su ɗaya da jam'iyya ɗaya, kowa ya yi haƙuri mu taru a jam'iyya ɗaya, duk wanda Allah ya bawa mu gaba ɗaya mu tare mu shi don mu kawo in aka ɗora matasan yanzu idan da tabin suka hau za su ɗora matasan a kai sai mu ci gaba da tafiya. Kamar yadda nake jin mutane suna cewa ba wani matashi yanzu tsayayye mai ɗan ƙarfi. To ko ma ya ne dai mu samu jam'iyya ɗaya mai ƙarfi, ko ma waye ya fito a cikinta. Don Allah ni wannan shine roƙona, Allah ya taimake mu.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka wanda kuma muna ganin kai ne mai kira wato na ƙarshe. To ambassador, ɗazu ka fara magana, za ka iya ci gaba.
To alhamdulillahi, a mutane ne kawai sukan riƙa yin wasu maganganu yadda ka san kamar an yi musu asiri. Saboda in ka dubi, in ka je ka binkita ka dubi wane ne Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a za ka ga mutum ne shi wanda ya daɗe yana gwagwarmayan siyasa, ba wai magana yanzu ba. In baka manta ba, a lokacin da Babangida aka matsa mashi lamba ya bar gwamnati, ai an yi two party system a wannan lokaci. Kuma dalilin da yasa aka kirkiro two party system saboda hana Shehu Yar'adua tsayawa takarar shugaban kasa, yasa aka kirkiro two party system. Shine aka kawo da SDP da NRC ko. So a wannan lokaci sai jam'iyya ta rage mutum biyu ne kawai suke takara, da Bashir Tofa mutumin Kano da Abiola suka tsaya takara. So da Shehu Yar'adua suka zauna sai suka lura da cewa wannan tsari ya kawo ne don ya hana Shehu Yar'adua tsayawa takarar shugaban kasa, saboda a wannan lokaci a ittifaki cewa duk Afirka babu mai rufin asirin Shehu Yar'adua. A wannan lokaci mutanen manyan arewa su ne suka zauna suka yi shawara, suka yi delegating, suka tura Atiku Abubakar ya je jam'iyyar Abiola, ya je ya kada Abiola primaries, ya tsaya takarar shugaban kasa a jam'iyyar. Kowa yana da masaniya aka haka. Abin da ya sa ne maka wannan bayani saboda wanda yake bayanin waiwaye Atiku ana maganan Buhari, su waye suka rungume Buhari? Ai Buhari sono yana hitowa takarar shugaban kasan bai ci ba, ai sai da suka shigo suka mara mashi baya. Atiku Abubakar shine mutum na farko da ya fara buɗe baki ya ce wallahi Jonathan bai komawa, bai koma ba.
Kuma suka kai shi ƙasa.
Kuma suka kai shi ƙasa, kuma duka da goyon bayan wa'annan mutane. Shi inda an bar shi kaɗai ina zai je? Ai yayi takarar, yayi ba ɗaya ba, har sai da ya kai ga ikirarin ni ban sake tsayawa. To amma da Allah ya kawo lokaci, Allah ya yarda wa'annan mutane suka dawo suka rungume shi.
Amma ganin su suna kallon tun da Atikun yayi bai ci bai haƙura.
Eto, ai wannan ba dalili ba ne. Shi yasa nake maka bayani, nake ce maka duk wanda zai ce Atiku Abubakar, mu dai gaskiya duk wanda zai ce mana Atiku Abubakar ta takarar maganin takarar shugaban kasa, gaskiya ni ina kallon shi a matsayin ba dan kishi ba ne, kuma ya ma ruɗe ma bai san abin da yake yi ba. Magana ma yake ne kamar irin mutanen nan da aka yi ma asiri. Ka san in aka yi ma mutum asiri, za ka ga yana wasu behaving yadda ka san kamar ma ban ma san taya ma zan ma yi maka ma misali akan shi ba. So ina baka bayani, Atiku Abubakar ɗin nan aka tsaye da shi ya tsaya takarar shugaban kasa. Da suka je sai suka samu consensus, suka yi yarjejeniya mai kyau.
Daidaito.
Sai daidaito, sai stepping down, sai suka mara ma Abiola. Dalilin da yasa Abiola ya cin shugaban ƙasar Najeriya kenan. Kuma da aka zo aka yi zaɓe, baban gidan shi ya ɓaci, ya hana shi takaran, ya hana. Bayan an yi takaran, an yi an kare, Abiola ya ci zaɓe, ya hana shi mukami, ya hana shi kujeran shugaban ƙasa. Wannan abin da ya sa aka samu June 12 kenan. Duk on June 12 in ya zo, Yarbawa sukan hito su nuna damuwansu da alhininsu akan abin da ya faru a wannan lokacin. To da Allah ya kawo lokaci, bayan Sani Abacha ya faɗi ya mutu, aka zo aka shirya zaɓe. Bayan Abdulsalam Abubakar ya zama shugaban ƙasa, aka shirya zaɓe a Najeriya. Allah ya sa Olusegun Obasanjo ya ci zaɓe. Don sai da aka naɗa kwamiti aka tura ƙasar Yarbawa cewa wa ake ganin in aka kawo shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya zai sa a daina wannan damuwan da Yarbawa suke suna wannan rigimar na demonstration ɗin na June 12. Sai aka ce to a ɗauko Obasanjo. Aka zo aka tsaye da shi, aka wanke shi da soso da sabulu, aka tsaye da shi takarar shugaban ƙasa. Bayan da ya ci zaɓe, sai aka ce to wannan abin an yi shi ne don a saka masu akan abin da aka ma Abiola. Saboda haka za a ɗauko wanda ya yi ma Abiola mataimakin shugaban ƙasa, wato Baba Gana Kingibe kenan, ya zo ya yi ma Abiola vice president.
Mataimakin shugaban.
Eh, sai wannan jam'iyyan lokacin shi Tinubu yana cikin jam'iyyan, don har yayi takarar sanata a wannan jam'iyya. Sai su suka ce su ba su yadda ba, Atiku Abubakar suke son a ba mataimakin shugaban kasa in matukan har ana son a saka musu ne. Sai aka tambaye su me yasa, sai suka ce cewa ai lokacin da aka turo shi ya zo ya kada mai gidansu, inda ya tsaya da ya kashe shi, kuma sannan su ne suka mara mai gidan har Allah ya sa ya ci zaɓe. Saboda haka in dai su ana son a saka musu ne, to su Atiku Abubakar suke so ya je vice president.
Shine zaɓin su.
Eh, lokacin yana zaɓe ɗan gonan shi na Adamawa, kuma kowa ya san da wannan. Sannan aka zo 2023, still gwamnonin PDP kaf suka dunkule suka ce su Atiku Abubakar suke so a matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
To ambassador, Duba da yanayin lokaci, cikin saƙon ɗaya, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Eto, ina kira ga 'yan Najeriya shine a mu san abin da muke yi, kuma mu gane cewa annabi ya faku. Don yanzu muna cikin wani lokaci ne gaskiya mai ban tsoro, mai ban al'ajabi. Mutanen da muka ɗauka muka sa a gaba a matsayin za su zama masu share muna hawaye, gaskiya sun zame muna yanzu gaskiya tsakaninmu da mu da su ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya san muna. To saboda haka mu dage muna yin addu'a, kuma muna roƙon Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Duk wani wanda zai hito ya ce maku a'a, kar ku zaɓi wani, ku zaɓi wani, kar ku yarda da shi, ba mai gaskiya ba ne.
Muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da kai gida lafiya.
To na gode, Allah ya saka alheri.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen wannan shirin namu na sharhin jirin wannan rana na Juma'a. Madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nan kamo wannan shiri tun daga nan wannan ranar Juma'a, sai kuma bakon namu da muka kasance da shi, Ambassador Hamza Abdullahi Kwantagora, dan siyasa Eh, dan siyasa, sannan kuma dan gwagwarmaya, sannan kuma mai shirkin amir da kullum.
Ina yi muku fata alheri.
Sai kuma inda ka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu Koro da na jagorancin ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, da fatan zai sallan Juma'a lafiya. Amma salam.